Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Mu Tattauna, inda a kowane mako dai mukan gayyato maku mahimman mutane mu kuma tattauna mahimman batutuwa da na jibinci wannan jiha mai albarka da ma ƙasa baki ɗaya. A yau dai a cikin shirin namu mai albarka za mu kawo muku wasu takaitattun labaru da muke ɗauke da su, inda za mu soma da labarin da ke magana dangane da wata ƙungiya mai fafutuka mai suna Zamfara Circle Community Initiative, inda ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu da ya ɗauki matakin gaggawa na shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro a jihar Zamfara. Shugaban ƙungiyar dai, Dr. Aminu Lawal, shine ya yi wannan kiran yayin wani taron manema labarai da ya gudana a garin Gusau, babban birnin jiha, wanda ƙungiyar ta shirya. Ga dai wakilinmu Jamilu Ibrahim Gusau ɗauke da ƙarshen rahoton.
Hauhawar ayyukan ta'addanci da suka haɗa da kisa da satar mutane da kuma tada ƙauyuka a sassa daban-daban na jihar Zamfara na ci gaba da jawo martani daga ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin al'umma na ciki da wajen jihar. Shugaban ƙungiyar nan mai rajin kare muradun al'ummar jihar Zamfara, wato Zamfara Circle Community Initiative a Turance, Dr. Aminu Lawal, wanda ya yi jawabi a wani taron manema labarai na duniya da ƙungiyar ta kira a nan Gusau, ya ce jihar na fuskantar matsanancin matsalar tsaro da ke daɗa ƙazancewa a 'yan kwanakin nan, lamarin da ke neman kawo ɗaukin hukumomin da lamarin ya shafa daga ciki da wajen ƙasar nan.
Fiye da kashi 80 na ƙasar jihar Zamfara babu jami'an tsaro, kuma wuraren nan wurare ne da fiye da mutum miliyan 5 cikin miliyan 6 da ake population ɗin jihar Zamfara suke rayuwa. So wannan ya sa ko dai su yi ma 'yan ta'adda biyayya ko su kare kansu.
Dr. Aminu Lawal ya bayyana kisan gilla cike da tsabagen rashin imani da 'yan bindiga suka yi wa mutane 35 da suka yi garkuwa da su daga gundumar Banga ta ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda 'yan kwanakin nan, da kuma hare-haren da 'yan bindiga suka kai kwanan nan a wasu yankunan jihar a matsayin ababen da ke ƙara nuna yadda matsalar tsaron ta yi ƙamari a wannan jiha. Ƙungiyar ta buƙaci Shugaba Tinubu da ya baiwa jihar Zamfara kulawar da ta dace kamar yadda ya yi wa wasu jihohi da ke fama da matsalar tsaro.
Muna ganin yadda aka kashe mutane a Benue da Plateau, amma gwamnatin tarayya ta nan da nan ta kai musu taimako, har shugaban ƙasa ya kai musu ziyara don ya ga halin da ake ciki da kuma wani irin taimako zai bayar. Amma kashe mutanen nan da aka yi a jihar Zamfara, har yau ba mu ji an ce ko ƙala ba.
Ƙungiyar ta nemi turo ƙarin jami'an tsaro a jihar Zamfara da kuma gudanar da sintirin soja na musamman da ke da manufar shawo kan wannan matsala.
Muna kira ga shugaban ƙasa da abu na ɗaya shine a yi launching wani operation na security wanda zai kawo ƙarshen wannan matsala nan take. Kuma muna neman a taimaka ma waɗanda abun yake shafawa, irin kamar victims waɗanda aka kora daga wurin da suke zaune ko kuma aka tayar daga garuruwansu. Muna neman shugaban ƙasa ya ba jihar Zamfara irin kulawar da yake ba sauran jihohi.
Alƙaluman da kwamitin tsaro da ƙungiyar fitar dai sun nuna cewar daga watan Janairun shekara ta 2024 zuwa watan Yulin shekara ta 2025, aƙalla al'ummomi 455 ne 'yan bindiga suka kai ma hari, yayin da suka ɗauke fiye da mutum 3,200, suka yi wa wasu 230 kisan gilla, yayin da aka biya miliyoyin naira a matsayin kuɗin fansa. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Labarinmu na gaba kuma yana magana akan makarantar Kalim International da ke Gusau, inda ta gudanar da bikin shekara-shekara na jawabi da kuma rabon kyaututtuka domin yabawa ɗalibai da suka nuna ƙwarewa da hazaƙa a karatu. Bikin da ya ƙunshi gabatar da shirye-shirye daban-daban tare da raba lambobin yabo da kyaututtuka ga malamai da ɗalibai saboda bajintar da suka nuna. Halliru Muhammad Umar na ɗauke da ƙarshen wannan rahoton.
Babu shakka rana ce ta farin ciki da annashuwa ga al'ummar makarantar Kalem International da aka fi sani da makarantar Mai Sola, inda suka shaidi bukin gabatar da jawabai da kyaututtuka na ƙarshen shekara-shekara karo na huɗu. Bukin, wanda aka shirya domin karrama ƙwazo da nasarorin ɗalibai a ɓangarori daban-daban, ya samu halartar ɗimbin mutane da suka haɗa da masana, ma'aikata, malamai, uwaye, ɗalibai da sauran masu yi wa makarantar fatan alkhairi daga sassa daban-daban.
Taron ya baiwa ɗalibai damar baje kolin ƙwarewarsu da hazaƙarsu a fannoni daban-daban, inda suka gabatar da muhawara, wasan kwaikwayo da waƙoƙi masu cike da ilimi da hikima tare da ƙayatar da mahalarta.
He leaves the fallen, give them place.
Mai makarantar Alhaji Muhammad Bawa Gumi da shugaban makarantar Alhaji Muhammad Mai Haja sun yi bayanin wasu daga cikin nasarorin da makarantar ta samu da ma ƙalubalen da take fuskanta, suna masu yin kira ga uwaye da sauran masu ruwa da tsaki da su ƙara mai da hankali wajen bunƙasa ilimi.
Akwai mutanen cikin unguwa wanda muka san cewa ƙarfin su bai kai ba, to sai mu tambaye su inda 'ya'yan suke karatu, nawa suke biya. Wasu suna biyan 5,000, sai mu ce to zo nan su masa ba da 5,000. Wasu suna biyan 20,000, mu ce to maimakon ku je can 20,000, ku zo nan ku ba da 20,000.
Wasu ba su ko son biyan kuɗin makarantar, muka ce to su duba su riƙa ƙoƙari a biya. Gabara sun ban mu da bashi wajen na miliyan 6 da wasu ko 700,000 ne da wani abu. Amma kuma kamin mu dawo hutu suka ɗauki ɗinsu suka kai wata makaranta.
Shugaban taron, Farfesa Ahmad Galadima, ya nanata mahimmancin bukin, yana mai cewa zai taimaka wajen zaburar da ɗalibai da kuma haifar da ci gaban karatu.
So da wannan nake roƙon ɓangaren gwamnati don Allah su zanki taimakawa ga kowace irin makaranta, wala Allah ta gwamnati ce, wala Allah ma mai zaman kanta ne, da ganin cewa irin wa'annan taruka an yi su kuma an ba malamai goyon baya, su ma ɗaliban an ba su goyon baya da ma scholarship.
Shugaban ƙungiyar uwaye da malamai na makarantar, Alhaji Ibrahim Lawal, da ma uwar gidan wanda ya asasa makarantar, muƙaddashiyar Farfesa Rashida Muhammad, sun karfafi uwaye da ɗalibai akan ƙara dagewa wajen cimma nasara ɓangaren karatu da kuma tarbiyya. Wasu uwaye da ɗalibai da suka zanta da labarun NTA ba su iya ɓoye farin cikinsu ba, suna masu jinjinawa makarantar.
Makarantar ta yi ƙoƙari tun lokacin da aka kafa ta har zuwa yau. Sun yi ƙoƙari, duk abubuwan da sai dai ci gaba ake ta samu kullum.
Gaskiya na ji daɗi sosai, kamar abin ma ba ma zai zo a zahiri ba.
Gaskiya ina kira gare su don Allah su ƙara dagewa da fahimta abin da ya kawo su.
Mun gamsu da duk bayanan da an kai don muna ganin shi ga 'ya'yanmu.
Bukin ya shaidi karrama wasu ma'aikata da ɗaliban makarantar da suka yi zarra ɓangarori daban-daban tare da raba musu kyaututtuka, inda aka yi rangwamen kashi 50 cikin 100 na kuɗin makarantar ga duk ɗalibi ko ɗalibar da suka zo na ɗaya a kowane aji na naziri, firamare da kuma sakandare. Bukin ya kuma shaidi gabatar da fareti daga ƙananan ɗalibai. Halliru Muhammad Umar.
Masu kallonmu da sauraronmu, kada ku sha'afa, waɗannan rahotannai da labarai suna zo maku kai tsaye daga ɗakinmu na watsa shirye-shirye na tashar NTA Gusau. Sai ku ɗan dakace mu, za mu ci gaba bayan wannan saƙonni.
When it's bright and early, get your breakfast right. Then you need all the nutrients that will hold you tight. Then stay in power, you find it all in Peak. Then every move you make, Peak's got you all the way. Yeah. And the Peak goes on.
A tashi da himma duk safiya, a yi karin kumallo da Peak Breakfast don more rayuwar yau da kullum.
Peak. Reach for your peak.
Yanzu kuma labarun za su ci gaba. Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, ya bayyana cewa zai baiwa dukkanin al'ummomin da ke zaune a cikin masarautarsa da kulawa a yayin gudanar da mulkinsa. Mai martaba sarkin ya bayyana hakan ne a lokacin da yake karɓar jagororin wasu daga cikin al'ummomi da ke zaune a garin Gusau ƙarƙashin jagorancin Eze Igbo na ɗaya na jihar Zamfara, wanda suka kai masa ziyarar goyon baya a fadarsa. Jamilu Ibrahim Gusau na ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Sabon sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, wanda ya haye gadon sarautar Malam Sambo Ɗan Ashafa a makon jiya, na ci gaba da karɓar mubaya'a daga ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin al'umma daga ciki da wajen masarautar. Ƙabilu daban-daban da ke zaune a masarautar ta Gusau su ma ba a bar su a baya ba, kasancewar wannan wata ƙaƙƙarfar tawaga ce ƙarƙashin jagorancin Sarkin Ibo na Zamfara, Chief Ibuna Obijiaku, suka kai jiki a fadar domin yi wa sabon basaraken mubaya'a.
Gaishe ka, Sarkin Ibo.
Da yake marhabin da tawagar, Sarkin Katsina Abdulkadir na biyu ya yaba musu bisa ziyarar, wadda ya ce tana ƙara jaddada kyakkyawar dangantaka da ke akwai tsakaninsu da masarautar, abin da ya fatar zai ci gaba da ƙarfafa a lokacin jagorancinsa. Basaraken ya yi kira gare su da su ci gaba da zama lafiya da masu masaukinsu tare da ba da gudunmuwa ga faɗi tashin da yanzu haka ake yi don kawo ƙarshen matsalar tsaro a masarautar da ma jiha baki ɗaya.
Thank you very much. I wish you all the best.
Tun farko jagoran tawagar, Sarkin Ibo na Zamfara Chief Ebona Obijiaku, wanda ya bayyana naɗin basaraken a matsayin sabon Sarkin Katsinan Gusau na 16 a matsayin abin da aka yi bisa cancanta. Ya yi fatar sabon sarkin zai bi sawun mahaifinsa a fagen tsoron Allah, haƙuri, tawali'u, riƙo da gaskiya da kuma haba-haba da jama'a. Ya ba shi tabbacin samun cikakken haɗin kai da goyon bayan 'yan ƙabilar Ibo da ma ɗaukacin ƙabilu daban-daban da ke zaune a masarautar don samun nasararsa.
Abin da uba ya yi, ɗanshi zai yi shi sau bakwai. To shi yasa muna cikin dauriya da yarda da cewa yadda babanmu ya riƙe mu, zai ka riƙe mu har sau bakwai.
A halin da ake ciki dai yanzu haka, ɗaiɗaiku da ƙungiyoyin al'umma ne ke ci gaba da kai jiki a masarautar ta Gusau domin gabatar da mubaya'arsu ga sabon basaraken. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
To duka-duka daga wannan rahoto na ziyarar da waɗannan al'ummomi suka kai ga mai martaba Sarkin Katsinan Gusau muka kammala shirin namu na wannan makon. Sai ku biyo mu wani makon domin ganin abin da za mu kalato muku. A madadin kowa da kowa, ni da na shirya na gabatar, Bello Sani Maradun, nake ce muku Allah ya kai mu wani makon lami lafiya.